Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah ma ba da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan shiri namu mai taken shirin guzurin ma'aurata wanda muke gabatarwa a wannan Alfasaha Technology. Yau insha Allah wannan shine zaman mu na biyu a wannan shiri mai albarka. Wannan shiri ne wanda Alfasaha ta ɗauki nauyin kawo muku shi duk ranar Litinin a misalin ƙarfe 9:30 a dukkanin shafukan mu na sada zumunta, Facebook, YouTube, Instagram da dai sauransu insha Allah. Yau ma dai mun dawo tare da bakonmu wanda ya gabata shirin na farko a wannan zango namu na biyu tare da Sheikh Malam. Malam, barka dai. Malam, barka da sake kasancewa da mu a wannan shiri namu na karo na biyu na guzurin ma'aurata.
Na'am, masha Allah.
Malam, a shiri da ya gabata ka koro bayani.
Ya Allah.
Inda malam ka fara bayani akan cewa akwai wasu siffofi guda huɗu wanda dukkanin mace da namiji na da su.
Gaskiya ne.
Wanda ya kamata kai namiji ka san matarka wata irin siffa ce a cikin hudun.
Gaskiya ne.
Haka ke ma mace ya kamata ki san mijinki wani irin siffa gare shi a wannan matakin.
Gaskiya ne.
Kamar yadda samari haka masu su yi aure, samari da 'yan mata, ya kamata ka san cewa budurwar za aura wata iri ce a cikin wannan hudun.
Wace iri ce?
Ko kuma ke ki san mijin da zaki aura wani iri na cikin hudun, zai taimaka ƙwarai da gaske wajen zaman take aure. To malam, ka zaro su guda huɗu.
Ya Allah.
To malam, ko za ka ɗan nana ta mai wannan guda hudun kuma ka ɗan yi mana sharhi a kansu ɗaya bayan ɗaya don mu gane da wa muke tare, shin ina tare da wanda take kaza ne kuma ni kaza ne, don mu gane. Don wannan malam zai taimaka ƙwarai da gaske. Malam, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء والمرسلين.
Na'am.
نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين.
Na'am.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake kasancewa a wannan kafa ta Alfasaha inda take kawo shirye-shiryenta, musamman abin da ya shafi ba da gudunmawa dangane abin da ya shafi a mu'amala ta auratayya tsakanin ɓangarori guda biyu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu nasara, kuma ya amfana da mu da abin da za mu saurara.
Amin. Malam. Amin summa amin.
Lalle malam, a satin da gabata mun ɗauko maganganu dangane da abin da ya shafi idan an tashi aure, yaya mutum zai zaɓi abokin zama, ko in mace ce ta zaɓi abokin zama, ko in namiji ne zaɓi mai abokin zama.
Abokin zama, na'am.
Masha Allah. Wanda an yi bayani dangane da abin da ya shafi ru'ya ta addinin musulunci kan cewa ga abin da za a zaɓa. Na'am. Musulunci ya yi bayani kan cewa in ka tashi aure ka nemi mace mai addini. Ha kai ma na ke ma kin tashi, lalle ki dage ki ga cewa an yi muraqaba ko an yi mura'at daidai gwargwado wurin ganin cewa wannan addinin ya cika.
Gaskiya ne.
Domin idan ba a samu addinin ya cika ba, to duk wata shimfiɗa da za a kawo yanzu malam,
Kama addini shine jigo.
Shine jigo malam.
A shine tushe, shine foundation.
Shine foundation na farko.
Sai an gan shi ma tukun za a ga sauran sifofin.
Za a ga Masha Allah.
Gaskiya ne.
To idan ya cika ne kamar yadda aka bayani malam a satin da gabata, to shine ba ake duba waɗannan abubuwa. Kamar yadda muka ɗauko bayani a satin da gabata, mun fara magana akan abubuwa guda huɗu waɗanda suke taimakawa a zamantakewa aure malam, matuƙar an fahimce su. Daga ciki malam akwai abin da ya shafi siffa ta farko, mutum ya kasance shine wuddi, in kuma mace ce ta zama mai wuddiya.
Wuddiya, na'am.
Siffa ta biyu malam, ana iya samun mutum ya zama mai tahlili ne shi. Tahlili.
Tahlili, na'am.
Na'am. Siffa ta uku, ana iya samun mutum ya zama shi mutum ne mutafarrid.
Mutafarrid, na'am. Ko mutafarrida.
Mutafarrida, barakallahu fik. Ko a samu mutum ya zama mai shi ta'abiri ne.
Ko kuma ta'abiriya.
Ko ta'abiriya, ko ta'abiriya, na'am.
Da kowane ɓangare maza da mata, na'am.
Kala tarafai ne Za a samu wannan ɓangarorin Guda biyu.
Na'am. guda biyu.
Sannan kuma ka ce tana iya yiwuwa mutum ya zama ya yi iktibasi ko kuma ya yi wasu ɓangarori.
Ma'ana yana da wani kaso a ɓangaren wuddiya ko wuddi.
Wuddi.
Haka yana da ɓangaren mutafarridi ko tahalili ko makamancin haka.
Masha Allah, yana iya haɗa wani abubuwa.
Na'am, gaskiya.
Tare da ana iya samun ya farin jaye a ɓangare ɗaya.
A ɓangare ɗaya, amma yana sharing da ɗaya daga ciki.
Da wannan Masha Allah, barakallahu fik.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. Malam, inda muka ɗauko magana akan wuddi. Malam, wuddi mutum ne ko mace ce da take da buƙatuwar wasu abubuwa a tattare da ita.
Gaskiya ne.
Na farko, a mutum wuddi za ka samu, kamar da muka ɗauko bayani, mutum ne da yake da son kalimat na soyayya.
Yani kalamai masu daɗi.
Kalamai masu daɗi. Yana so kalamai na soyayya.
Gaskiya ne.
Kullum a koda yaushe ya zama da cewa in an zauna kusa da shi, to ba abin da zai dinga ji kullum sai dai ya dinga jin.
Kalamai na soyayya.
Daɗaɗɗen kalamai.
Ko abin da ya kama da haka.
Gaskiya ne. Wannan namiji wuddi kenan.
Namiji wuddi kenan.
Yana son kalamai masu daɗi.
Masu daɗi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma malam, mutum wuddi ko mace wuddiya mutum ne da yake son idan za a yi magana da shi, malam, ya zama da cewa magana ce mushtarika baina tarafain, sabanin wani mutum za mu zo mu magana a nan gaba. Mutum ne da in ya zo yana da mai ihtizazun nafs, yana son shi a saurare shi kaɗai kawai.
Shi kaɗai, kar a abin nan.
Eh, to ana iya samun mace in ta zo gurinka, in matarka ce, tana sa buƙatar kawai ita.
Gaskiya ne. Kenan shi nan da yana namiji wuddi ko mace wuddi yana sai idan ma hira ake riƙa musharaka. Kana Sharing, kana faɗa yana faɗa.
Musharaka. Akan maudu'i da ya shafe su.
Gaba ɗaya ana musharaka.
Shine.
Ba kawai iya ya riƙa sauraron in na gama.
Sai na gama.
Akwai irin wannan maza ne. Kar ki ƙara mai ina magana kina magana
Ya ɗauko matsalarsa ta kasuwa, malam. Ya ɗauki awa guda yana ba ta labarin matsalar kasuwa.
Amma baya ba ta damar share.
To mace wudiya ba ta buƙatar.
Ba ta son wannan. Gaskiya ne. Ko kuma namiji wuddi baya son haka ne.
Bai son
Ki dinga masa labari amma babu magana, baki damar shi mana comment.
Yana
Yana ba da comment.
Yana wata matsala ce ko kuma wani maudu'i ne da ya haɗa ku a kai.
Yana son kere yana commenting ko tana commenting. Wannan fakara ce mai kyau, malam. Kenan idan muka gane namiji wuddi yana son idan yana fira mata daga comment. Haka mace wuddi ya zo idan namiji na magana yana comment.
Shi ma yana Masha Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan yana taimakawa. Amma idan aka samu akasin mutum bai fahimci wannan ba, sai ya ga cewa "Ah, to ai shi ba a bashi lokaci ba.
Sai a samu matsala. Ya yi magana.
Yaya kamar shi an ware shi?"
Gaskiya ne.
Amma ita na buƙatar Ishtirakiyya.
Ishtiraki. Jawo a jiki.
Fil munaqasha.
Idan na gane mace wuddiya za su hane jayo ta a jiki.
Masha Allah. A ja ta a jiki.
Share ka ta aka abubuwa.
Duk abin da za
Mana kar irin uwar gida, ya kika gani wannan, ko za a tada a yi kaza.
Masha
Yani ga dan share ka ta riƙa shiga dan sanyo ta a abubuwan da suka shafi gida da al'amuran.
Gashi kayi ittikazul qarar. Shine ka ɗauki wani wata matsaya mataki Amma tana son ka dinga shigo da ita.
amma kuma kana neman shawara ta. Gaskiya ne.
To wancan ina ganin kaza kamar zai fi ko gashi kaza din shi kaza ba.
Kaza ba, amma dai me kike gani akan kaza?
Amma tana ganin ai ka bata ra'ayi.
Gaskiya ne. Ka dan ba ta damar ta yi ba da share ɗan idea ta.
Wannan kenan. Sannan malam, akwai wani ɓangare da yake taka muhimmiyar rawa, ɓangaren mace wuddi, ɓangaren kala.
Gaskiya ne. To.
Malam, hatta kala, kaloli, zaka ji mace ta ce maka, ai ni na fi son kala koriya, ko na fi son kala blue ko shuɗi ake cewa ko ko na fi son kala, me zan ce da turanci ana cewa purple ko Ko ta fi son kala abin da shafi irin kamar ruwan, me za a ce masa, irin kamar dai Ruwan lemu dai haka.
Purple, na'am. Kore ko ruwan lemu. Orange kenan.
Orange, yawa. Irin wannan. To malam, ko tana son farar kala. To irin wannan idan akwai kalolin da mata suke so na wannan ɓangaren.
Farar kala. Kenan idan mace wudiya ce ga tana dan focusing akan wani kala da ta fi so.
Akan kaloli.
Gaskiya ne.
Kar ka zo ka ce ka dage, ai ga kaza ya fi kyau.
A tana da wani Gaskiya ne.
La, za ku samu saɓani kai da ita. Idan ta nuna maka ce ta fi son kala kaza, musamman malam, za ga suna son irin kala da take da alaka da ɗan jajajaja, amma jan bai yi bau ba haka bar sauransu.
To amma da shi. Okay, ja mai haske.
Eh, ja mai haske.
Ko kuma ja mai dan duhu duhu.
Mai ɗan duhu, eh, Eh, ja da bai yi dark sosai ba haka.
Tunda ka ce bai bau ba. Dark sosai ba, gaskiya ne.
To suna son irin wannan kalolin.
Gaskiya ne.
Suna ko a gurin hira za ka fahimci matarka ko budurwarka tana son kala kala sauransu. Ko da yaushe idan kun zauna da ita, in tana baka labari, to ba tana buƙatar fa kawai ka zauna kai ƙiƙam kana kallon ta ba ne.
A tana buƙatar ka commenting.
Kar comment.
Ko da rai yake ɓata maka ne.
Ka riƙa sawa.
Eh, ka riƙa dan saka bakinka. Na taɓa ga haka nan ma da akwai wato da wata kama ƙarar mace ce ba idan ina magana in na kawo mishi kashe. Sai ya shiru, sai na gama shi to Allah ba ya gudu. Eh, shi kuma ya ƙara ɗora.
To ka an ce
In ta fi so ya irin yana tana faɗa yana commenting.
A rarraso ta.
Ya rarraso ta ba kawai a yi haƙuri ba shikenan.
A jawo ta a jiki, ana cewa Ai matsalar kwaɗe ce. Ba na akwai kisa ta wani bawan Allah da za ka gane cewa waɗannan mutanen su suna musharaka akan kalma ta wuddiya.
Gaskiya ne.
Tare da cewa su mutane ne wuddi ko kuma wuddi da wuddiya, amma ai ana iya samun saɓani tsakanin miji da mata.
Gaskiya ne.
Wanda Bahaushe ya ce ko tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Akan saba wa, na'am. Gaskiya ne.
Amma in an samu saɓanin, wannan
Zo mu zauna kuma da zo mu saba. Gaskiya ne.
To malam, wannan siffa tana haɗa su. Malam, ɓangaren da wannan bawan Allah yana tare da matarsa. Suna soyayya, yana mata duk abin da yake so, a take so kai, na ɓangaren kula da bata kulawa da janta a jiki da kalaman soyayya. In ya zo yana kamba mata, yana ranke daɗe, haba sarauniya ta, uwar gida, ran gida, sauransu.
Yana faɗa mata suna, ba wai ka dinga kama sunanta haka kawai gayar Ya Allah.
Balkisu, Balkisu. Ba daɗi.
Ko Rakiya da
Ko Rakiya, Rakiya, Rakiya ba ya ba samu rake.
Yes. Ba ka samu wani suna mai kyau mana, mai daɗi ka gaya mata.
Gaskiya ne. Wato mace wudiya. Kana son bayan sunanta ka dan ware mata wani suna delicious name.
Suna mai kyau, delicious mana, mai kyau.
Mai daɗi, my sweetheart, my lovely, my dear, my Na kuma haka shi ma namiji na zan buƙatar wannan kalaman masu daɗi.
Kana gaya mata. Masha my love, my precious. Ana gaya masa kalam mana, ana gaya masa.
My lovely, my wife, my heart, my sweetie, wannan.
Masha Allah, my heart, kamar da wani zamani wani zamani da ana cewa my baby ko?
My baby.
To zai ce baby ma kake ce ka ce my baby.
Ba gaskiya ne wala. Ana shiga da wala.
Eh, irin wannan malam.
Gaskiya ne, Na sosai.
yana taimaka wannan. Malam, saboda mu ɗin nan, alhamdulillah, aure ne ya samar da mu.
Gaskiya ne.
Da haka muna alfahari, alhamdulillah, muna gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kafin je kan wannan bakar, wannan kissa ta wannan bayan Allah, wani malami yake kawo wasu baituka, yake cewa a lallai ka gode wa iyayenka maza da mata. Na farko, mahaifiyarka da ta yi haƙuri da me, da ciwon da ke damunta na mahaifarta, da bata yadda ta samu Ubangiji subhanahu wata'ala ba.
A kan shi ba, ta kiyaye.
Ta kiyaye, ta tsoron Allah har Allah ya sa Ka zo duniya.
ka zo duniya. Gaskiya ne.
Sannan shi ma mahaifinka shi ma ya yi haƙuri tare da irin abubuwan da suke gudana tsakanin ɗan adam a koda yaushe na cutarwar gadon bayan abin da ke fita daga gadon bayansa.
Amma duk ya haƙuri, eh.
Wannan yi haƙuri. Saboda kai ma lallai wannan sai ka gode wa iyayenka.
Iyayenka.
Wannan bayan Allah, malam, ma'aurata guda biyu sai suka ɗan samu saɓani. To ashe dukkaninsu an samu da ake cewa giyab ko kuma ake cewa rashin wannan soyayya da ake wa juna. Idan ya je gurin aiki sai ya tagumi.
A'a.
Har mutanen suka fara ganowa, to wani me yake damun sa ne? A sai akwai wani abokinsa ya san cewa lallai wannan bawan Allah suna soyayya matuƙa tare da matarsa. Sai ki so malam yake damun ka ne? Sai ce ai sun samu matsala ne da matarsa kaza kaza su. Sai ce ba ita ce mai yi ma kaza ba, tana ma kaza, tana ma kaza.
Ya faɗi alkhairan irin wannan, eh.
Yayin da ya fara jin da abubuwan da aka lissafo, sai lallai gane cewa fa lallai yayi rashi.
Gaskiya ne.
A ɗan wannan kwanaki, malam, bawan Allah nan sai ya garzaya. Ashe matan nan tsawon wannan kwana 3 ko kwana 4 da ya bata gan shi ba, ashe ta tafi gida. Dama sun samu saɓani, har ta je gida, irin ta ɗan fusata nan ta je gida.
Ta ya yaji haka, ta yaji.
Idan yaji da malam Bahaushe sa yaji ko, to ta yi yaji da na barkono, malam, ta tafi.
Gaskiya ne.
Bayan ta je, malam, kwana 4 nan ashe ta gaya wa iyayenta cewa mijinta ya yi tafiya. Tana ganin yadda yake nuna mata ƙauna, nuna mata so, ta faɗa wa iyayenta laifin mijinta, za su ji haushinsa.
In ta ce ma an saba din ma ba za a Ta cewa an saba. Kenan malam, a nan kana haska cewa mace ta gari, mace ta gari da take mai ganiya, mai hankali, ba ta zuwa ya yi ta riƙa faɗa, tana fallasa mijinta.
Ai kuskure ne malam, wani ba ƙarami ba.
Gaskiya ba, gaskiya ba.
Za ki iya zuwa ki faɗi laifin mijinki a gidanku, a ga laifinsa, a dinga ganin baƙinsa, a ji haushinsa.
A ji haushinsa. Gaskiya ne.
A kasa goge laifin wannan laifin. Ke kuma kin tuna, kina tuna wasu alkhairansa da ya miki, kin yafi.
Kuma ya Amma su ba sani ba, saboda laifin suka laifin suka ji.
Su ba sani ba. To malam, haka ne ya faru tsakaninsu. Lokacin da ya je gidan, yana zuwa gidan, malam, kawai sai ya kwankwasa ƙofa. Yana kwankwasa ƙofa, Kawai sai ta ji a jikinta cewa mijinta ne.
Qara albab.
Tana buɗe ƙofa, kawai yana shigowa da ƴan uwanta da sauran aka zo aka gansu, kawai sai ta rungume mijinta, malam.
Masha Allah.
Tana rungume mijinta, sai ta je wajen kunnensa take masa raɗa. Tana masa raɗa a kunnensa, tana cewa ya zauji, la tahki an asraruna. Ya kai mai gidana, kar ka kuskura ka ba da hikayar zancen sirrin mu da ke tsakanin Fa inni qultu lahum, ai ni na gaya musu cewa safarta ayyam, annaka musafir fi Kai balaguro.
ka faɗa iyayen da muke tsakanin da kai, kar ka faɗa musu. Balaguro kai.
Ta ce maka, ka ce musu kawai tafiya kai.
Mace mai hankali.
Ni ma haka na ce musu tafiya kai, yanzu ka dawo ne, ka zo mu tafi.
Gaskiya ne.
Malam.
Kaga yaji ta ya kamata a nan malam mata su ɗauki wannan darasi. Wato yaji ta yi.
Ta yi yaji ta je gida.
Kuma da haushi ta tafi.
Da haushin.
Ba wai yaji ba ne na jin daɗi na an ɓata ran ne.
Na barkono ne ta yaji malam.
Shiga farta mana.
Na'am.
Amma duk da haka nan bai sa zuciya ta ɗebe ta ba.
Ina.
Ta bai da sirrin mutane.
Dan adam ne.
Kuma da shi abu ne wala an shi na mata ba su ga mafi yawa ba su gane ba shine bai da sirri.
Na'am.
Za ga malam wala ko ma zai bai da sirrin mijinta ga wajen kawayenta ba.
Kaga wannan Babban kuskure ne malam.
Ba wai iyayenta ba. Ba sa fahimtar sirri tsakanin miji da mata.
Ya Allah.
Ba abu ne wanda yake abin riƙewa. Gaskiya ne.
To an kuskure malam.
Gaskiya ne.
Saboda haka bayan ta je gida, yana zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofa ta buɗe, sai take gaya masa wannan a kunnensa, kar ka gaya musu sirrin da Ban ɓata, ban ɓata ba.
cewa ban ɓata.
Kawai na ce musu na zo da gida saboda ka yi tafiya.
saboda kai tafiya.
Na zo in ka ce mun zo in gaishe su.
Gaskiya.
Yana shiga ko ya gaishe da iyayenta, aka gaisa, aka kawo ruwa da lemo.
Ya ce an zo lafiya, eh.
An da lafiya, an da lafiya. Ya ɗauko kai suka dawo gida.
Masha Allah. To.
Saboda me? Ya yi giyabin wannan so take masa, ita ma ta yi giyabin wannan
ƙaunar da wudiyancin da ake yi ma juna.
To ashe malam, kamar yadda na karanta a littafin, malam, sai take cewa wani ita ce kawo wannan sirrin malam. A littafin.
Na gaskiya ne. Tana
Sai take cewa ashe lokacin da suka yi aure, ta ɗauko biro, takarda, ta bashi, ta ce masa, wani, tunda muna da fahimtar juna ni da kai, To ina so ka sa hannu, ta yi rubutu, ka sa hannu ni da kai, duk abin da ya faru ni tsakani da kai za mu zauna ni da kai mu warware tsakaninmu.
dole akwai inda za mu samu. Ba sai uwayenmu sun ji ba ko wasu ƙawaye sun ji ba.
Ko sun ji.
Gaskiya ne.
Ko mun je mahakama, ko ma ake ce mahakama, an je wajen alƙali kenan da ce ko a nan ko to ba wannan ba. Ta yi rubutun ta, ya karɓa ya karanta a cikin tarihin da malam ta bayar. Ya karɓa ya karanta, ya gani ga abin da take buƙata, ya sa hannu. Idan ya amince duk abin da ya faɗa tsakaninsu to za su zauna su tsakaninsu.
su warware matsala.
Ya amince ya sa hannu. Da haka da ta yi yaji na ta je gida, abin da ta yi masa malam, kamar tana tuna masa ne, tana tuna masa wannan alƙawarin da suka yi.
To.
Malam, tana tuna masa wani alƙawarin da muka yi tun ranar auren mu cewa kada wani abu ya faru kan mu buɗe sirrin duk abin da za mu yi to mu yi Ce masa kar ka faɗi sirrin, ka ce na ka ce ka yi tafiya ne.
Gashi. Kar mu faɗi shi, eh. Ya zama tsakaninmu ne. Ni da kai. Gaskiya ne.
Sai suka ce wani ta ce gaya masa cewa ka manta na gaya maka cewa duk abin da ya faru tsakanin da kai
A ran da muka aure kuma ka saka hannu a kai haka.
za mu ka sa hannu.
Gaskiya.
Sai ya tuna, sai shi ma ya tuna cewa sai ya ƙara rungume ta, lallai wacce ke mace ce da tuntuni dama a rayuwata nake buƙatar in samu mace irin wannan.
Amana. Kuma na samu.
Ya zauna ya yi tunani, ya yi rubutu, shi ma malam a cikin siffofin da yake buƙata na matar da yake so ya aura malam, sai ya samu tana da guda takwas.
Ya ga tana da su.
Malam yake faɗa, shi kuma yake gaya mata yake cewa shi da ya zauna sai ya samu cewa yana buƙatar mace da zai aura tana da siffofi guda 10.
Cikin 10. Sai ya samu tana takwas.
Tana da guda takwas.
Masha Allah.
Malam, wannan guda biyun da bata da su malam, ba fa gaya mata za ka yi ba.
Sai haƙuri. To.
Ba gaya mata za ka yi ba malam. Ka dinga nuna mata ma Tana da guda 10 complete.
Tana da su. Amma kai ka san a zuciyarka takwas ne ba.
Amma kai ka san akwai wasu abubuwa guda biyu. Da haka idan kai haƙuri malam, za ka samu waɗannan abubuwan guda biyu.
Wani suka rage.
Ko kuma wannan abubuwan guda takwas da ka samu za su dinga haska maka tamkar cewa 10 ma tana nan.
Mata za su toshe wancan ƙofa ɗin.
Na'am.
Sawun giwa take da raƙumi.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
Malam, mu je gaba ta gaba.
Na'am.
Malam, lokaci ko?
Eh, amma kan wudiya da maganar wudiya da Na'am.
To malam, mace wudiya tana son kyauta malam.
Gaskiya. To ba malam watan samari.
Malam, tana son kyauta.
A daina kyauta. Gaskiya ne.
Malam, ai duk da ba hadisi ba ne, ya raba sai to wannan hadisi ne malam.
Ko
Amma wancan fa tahadu tahabu.
Ta hau.
Ko yi kyauta sai a so.
Sa so.
Malam.
Wata hadiyar ma za ka ba, amma zama za ku karkara. Riko ma da kan yawwa a hanya ya ba riƙe.
Mai hannun To malam, mace mai mashaudiya
Wani har za a kai ga sadaki mai amala ba ta tsin Shagen ƙwaro ne hannu ya riƙe kan mai baya
Ya Allah. To malam, mace wudiya ba wai tana buƙatar sai kai mata ƙarya da kuɗi ba malam.
Hadiyya kawai.
A tana son wani abu daga gurin ka, ka ɗauko ka ce mata wancan gashi.
Ba tare ta tambaya.
Ta tambaya ba. Tana son ita za ta yi alfahari cewa ai kai ka ɗauki abu ka bata.
Ba ta roƙa ba.
Tana son wannan.
Ka hadiyya.
Malam, mace wudiya tana son ƙanshi malam. Tana son turare malam.
Kar ka zo da kan gare shi kenan.
Malam, tana son turare.
Da za a yi ɗan
Ba ta son kazanta, tana son ƙanshi. Malam, akwai wata baiwa Allah take cewa ita ta yarda ta zauna ko ba ta da naira ɗaya, in dai za ta duba jakarta irin ta karanta su ta mata malam, suke rikewa Ta daga ganin ta riƙa kamar kala biyu ko uku a ciki, ita hankalin ta fice ki malam.
Eh, ta ga turare a ciki.
Da haka idan ka fahimci mata ka tana son turare, to ya kamata ka rubuta wa kwakwalwarka Wannan mace wudiya.
Na'am.
Malam, wani
Alamomi ne kenan da mutum zai gane wudiya. San turare da Gaskiya ne.
Wudiya ce tana son turare, malam. Tana son kwalliya. Za ka samu, malam, tana son kwalliya, ta yi ɗauri, malam. Ta kashe ɗauri ha kawai, malam.
Inda za a je haka kawai.
Ita kaɗai, malam, mace wudiya ita kaɗai za ta yi lalle kuma wanda zai kalla, malam. Za ta yi lalle mai kyau a hannunta, kowa wanda zai kalla.
Ya murce haka.
Ita ta kalli hannunta ma ta gan shi da lalle, Masha Allah, ita tabaraka Eh, ta kanta fes fes, malam.
Burin ta da lalle. Son kwalliya, son kyalkyale kas Gaskiya ne.
Komai nata a yare. Malam, mace wudiya kenan. Tana son mijinta ya dinga sa hula irin taka, malam.
Gaskiya ne wannan. Wato ya riƙa kyalkyal, ya riƙa ado.
Ya riƙa Ya riƙa sa hula irin taka.
Yana kwalliya. Gaskiya ne wannan.
Malam, mace wudiya inda ta gama da mijinta take da kazami. Malam, wallahi kullum zaka same su. Ita za ta game ai daqa duniya ko kamar irin duniya ya ta mata kunci. Ita tana ganin kamar Allah bai bata mijin da take buƙata a rayuwa, malam. Amma idan ta samu da miji dan kwalliya, Dan gaye, malam.
Dan gayis. Na'am.
Yana son kwalliya, yana son turare, malam. Zai ɗauko glass ya sa, ya ɗauko agogo, malam, ya sa.
Ya daura.
Ya yi wanka, ya sa turare, ya fita. In ya dawo komai nashi tsaf tsaf, ba mu zo da zai dawo daga gurin aiki ba ya cire wannan kayan ya jefa ana.
Sa wata shirya lafiya ta Gaskiya ne.
To mace wudiya ba ta son wannan, malam.
Gaskiya ne.
To idan sannan kuma
Kamar shi kwalliya nan shi ke sa mata aure suna zuwa suna ganin wasu maza. Dan kai ba ka mata.
Ta hango. To ai wace ita a ranta a yadda Allah ya mana yawanci ake cewa mai wannan bina jibilli, malam, a yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gina ta, ya gina rayuwarta, haka take son ado.
Tana son ado da kwalliya.
To idan ba a samu wannan ba, malam, za a ci samun kishi da ita. Malam, me yasa kake cewa wasu matan suna hango mazan wasu a talabijin ko a fina-finai?
Fina-finai, na.
Malam, wayannan mazan da suke shirya fina-finai, malam, wasu a zahiri ba gaskiya, malam.
Gaskiya ne. Duk cuwa ce.
Wallahi malam, wasu makeup ne kawai, malam, kwalliya ce. Wasu a zahiri ba gaskiya, malam. Wani ka gan shi a zahiri da kaya irin nawa za a gan shi, malam, normal normal ne.
Eh, amma za a hau fina-finai
Amma in zai hau fim, malam, zai samu shadda.
Wato har ma akwai wanda ake keɓe na musamman wanda shi kawai mai kula da sutura ne.
Ne kula da sutura, malam.
Da kwalliya.
To su kuma mata, musamman wanda suke da wannan buƙatar irin ta wudiya, sai su ji kawai ai kai kana gani a gidanka wata ga ka ustazi shehin malami ne, malam.
Suna ganin talabijin ya burge
Amma an sa maka mai raga a gidanka ana kallo, malam.
Gaskiya ne.
Kuma ita mai ragar nan shi take so, malam.
Saboda shi yake in wata shi yake wanka.
Shi Yake sai yake wanka yake.
Kai ba ka
Da za ka riƙa sa wannan wankan kana gyara abubuwa, to lallai za a tafi lafiya lau. Malam, ko ta gaba mai muhimmanci da ya kamata mai magana akan wudiya. Malam, mace wudiya tana so idan ta yi kuskure, idan za a yi mata gyara, malam, a riƙa yi mata gyara ba tare da an nuna mata kuskurenta zahiri cewa kuskure ta yi ba. Malam, akwai kashe kashe, akwai wani ɓangare da ake cewa ɓangaren tasa'udiyyan wa ufuqiyyan. Malam, wannan wani ɓangare ne wanda malamai irin da suke amfani da su, malam. Ita mace udiya, malam, tana buƙatar in za mata gyara, a yi mata gyara a cikin hikima.
Indirect. Hikima, indirect kenan.
Indirect.
Indirect.
Kar ka zo ka riƙa cewa dan me za a yi min kaza a gidana, ni ban yadda ba. Tana son alfaz layyina, Alfaz, kalmat rannana, kalmat mudhika a cikin dariya.
Masu kyau, layyina. Salo da hikima.
Kana Haba ya Ummu Abdurrahman, kamar kaza da zaki kaza ai da yafi.
Sai a gyara. Gaskiya ne, kaga gara ka cikin hikima.
Ko kuma abin da kika yi kaza ran nan ai yafi kyau. Me kake nufi?
Da wancan
Na yau bai yi ba kenan, a gyara. Abin da kika yi min jiya wallahi ya faranta min, ya fi kyau.
Kenan na bai yi ba.
Kenan na yau ta gyara. Ba ka zo ka ce baka yadda ba.
Cikin hikima.
To tana son in za ka yi mata gyara, malam, ka riƙa yi mata gyara a cikin hikima.
Kalam layyin.
Kalam layyin, kalam jamil. To in kana mata wannan, za ku daɗe ba ku samu saɓani ba.
Gaskiya ne wa duba da lokaci, malam, ba ya katse ka ba.
Na'am.
Wannan wudiya na ga malam ko awa ɗaya za mu yi, malam, da saboda zai kare ba. Da ko yana tare da malam.
Wannan Gaskiya ne, malam.
Ga lambar malam ta WhatsApp insha Allah, ko wanda ke so ya magana da malam ko tambaya ko ƙarin bayani, ga lambar ta WhatsApp tsara muka san bidiyon nan, sai wa malam magana a WhatsApp, Allah da malam zai daga mashi bashi amsa insha Allah.
Ya Allah.
Ɗan malam, a cikin huɗu ka gama ɗaya.
Mun gama guda ɗaya, malam.
Saura uku kenan.
Saura guda Malam, sai dai a insha Allah
Kenan mu biyo ka bashi, malam. To kun biyo malam bashi. A cikin daga malam za mu gara gaito malam ya ɗora mana daga wudiya ya ƙara mana matakin daga gaba insha Allah.
Insha Allah, malam.
Malam mun sa mun gwada saka da alkhairi.
To jazakumullahu khair.
Insha Allah. Kuma duk wanda zai malam tambaya ba kan ukun ba.
Na'am.
Eh, akan wani abu.
Akan wudiya din wataƙila ko su ƙarin abubuwa ma.
Mata ai akwai malam ma na sani. Da za mu bari malam sai ka gama, amma babu lokaci da yawa dai. Shi yasa za a gudu abin da ya samu.
Na'am.
Mai ƙarin bayani, mai son ƙarin bayani ko tambaya.
Na'am.
To ga lambar malam sai mishi magana ta wasu insha Allah. Ai wannan za mu muka ka ƙarshen shirin namu a yau insha Allah, mu gama shirin na gaba kashi na uku da ma za mu ƙara gayyato Sheikh Malam Yunus Ma'ana Alhakami, kaga akwai hikima kuma sunan Malam Alhakami insha Allah.
Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah.
Dan ya kasa yadda muka zan insha Allah. Ku ci gaba da subscribing da bibiyar da following din mu a page mu na YouTube ta hanyar Alfasaha ST Online, ko a Facebook ko a TikTok, duka kuna follow da za ku samu wannan insha Allah. Mu gama shirin na gaba insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.